حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yaddarsa ya sake dawo da mu a cikin wannan darasi da muke gabatarwa na waɗannan haƙoƙa guda 10, wanda alhamdulillah mun yi haƙƙin Allah ta'ala da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin mahaifa da haƙƙin ‘ya'ya da haƙƙi na dangi, sannan kuma muna cikin haƙƙi na ma'aurata, wanda shi ma mun taɓa da dama a ciki. Muna cikin ƙarishi na game da haƙƙin miji akan matarsa. Haƙƙin miji akan matarsa na daga cikin mafi haƙƙi na ma'aurata. Tana da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kanta, amma haƙƙinsa ya fi yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce walirrijali alaihinna daraja. Mata suna da haƙƙi irin kwatankwacin wanda miji yake da shi, amma sai dai miji yana da wata daraja da ɗaukaka akan matarsa. Don haka na daga cikin haƙƙoƙinsa ita matarsa ta ba shi haƙƙinsa na tsare masa sha'awarsa. Ma'ana biyan buƙatarsa ta auratayya, idan ya neme ta, ta masa biyayya. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hadithin da Imamul Bukhari Allah ya masa rahama ya ruwaito shi da kuma Imamu Muslim. Wannan hadithi Imamul Bukhari ya ruwaito shi a hadithi na 3237. Imamu Muslim mujalladi na 4 shafi na 157. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan mutum ya kirayi matarsa, idan mutum ya nemi matarsa, ila firashihi, zuwa ga shimfiɗarsa, Ya nemi ta tsare masa sha'awarsa, su yi mu'amala ta aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'abat an taji'a, taƙi ta zo, taƙi ta amsa, taƙi ta yi biyayya. Alhali ba wani uzuri take da shi ba na ko rashin lafiya ko makamancin wannan. Taƙi amsa kiran mijinta domin zuwa ga shimfiɗarsa tsare masa sha'awarsa ce, na kuma daga cikin haƙƙinsa a kanta. Ya neme ta sannan ta ƙi. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce fabata gadban alaiha, ya kwana yana mai hushi da ita. Don me? Don ta ƙi tsare masa sha'awarsa. Kuma wanda yana daga cikin hikima ta auratayya, kowanne ya tsare ma ɗan uwansa sha'awarsa, don ita ce ke tsare rayuwa ta dabbanci. Idan alaƙa ce irin wannan ana iya yin ta irin ta dabbobi, sai dai shari'ar musulunci na da tsari. Shari'a ce ta hikima da kyautatuwar zamantakewa da tsare dangi da yin ya kamata. Sai aka halatta aure, aka hana zina, don a bambanta mutane daga dabbobi, a kiyaye mutunci da daraja da matsayi na ɗan adam akan rayuwar dabbobi. Domin dabba idan ta ci ta ƙoshi sai ta faɗar ma kowace mace daga cikin dabbobi irinta, sai ya zamanto ɗan da za ta samu ba a da wani guda ɗaya da za a ce wannan shine babansa. Rayuwar dabbobi kenan. To idan ba don aure ba, da mutane su ma irin wannan rayuwar za su yi. Amma cikin mutane ma babu waɗanda Allah ya arzuta su da irin wannan sai waɗanda suka zamanto musulmai. Su ne za su tsare sha'awarsu ga auka ma waɗanda ba su halatta a gare su ba. Amma wasu suna cewa ma'abuta addini ne, amma sai ma ya faɗa mata tun kafin auren, mai yiwuwa ta samu ciki ma sannan su yi aure. To a nan ta yi ba shi kaɗai yake biya mata sha'awarta ba na wannan hanya gurɓatacciya, ta yiwu ma wani ne wanda ya kusance ta ta samu cikin sai ta ɗauko ta kawo masa. Kun ga rayuwar dabbobi. A cuɗanya dangi. Musulunci na tsare wannan, sai ya ce aure na daga cikin hikimar tsare masa sha'awarsa, kuma yin katanga daga zuwa ya aikata alfasha, kar ya keta shingen Allah. To don haka idan aka bar shi sagaga, in ta ga dama ta zo, in ta ga dama kar ta zo, to hikimar bata cika ba na aure. Don haka shi yasa aka tilasta ta daga cikin haƙƙinsa idan ya neme ta ta zo masa. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anat hal mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku suna tsine mata hata wayi gari. Tana cikin tsinuwar mala'iku, suna cewa Allah ya tsine miki tunda mijinki ya neme ki kakaƙi. Kuma mala'iku bakinsu mai tsarki ne.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba ma Allah cikin abin da ya umurce, suna aikata umarninsa. Za su yi ta cewa Allah ya tsine miki, domin kin ƙi ki ba wa mijinki haƙƙinsa. Akwai wata da shaiɗan ke fitsare mata kunne, sai ta ɗauka idan sun yi saɓani da mijinta to sai ta gwama abubuwa guda biyu, sai ta ɗauko hushin, idan ya neme ta sai ta ƙiya. Don haka kowanne da matsayinsa, ba a ɗaukan wani abu can a zo a haɗa da wani. Ko da kuna saɓani, idan ya neme ki dole ne ki biya masa buƙatarsa, haƙƙinsa ne. Don haka kenan mata mijinta ya neme ta taƙiya kaba'ira ne daga cikin kaba'iran zunubai, irin kisan kai, irin caca, irin zina, irin shan giya. Domin daga cikin dama sifofin da ake gane kaba'ira shine abin da aka ce mai yinsa Allah ya tsine masa, don tsinewar mala'iku addu'a ce cewa Allah ya hana ta rahamarsa. Abin da akwai tsinuwa a ciki, suna addu'an Allah ya tsine mata. Don haka ki sani cikin haƙƙin mijinki da ya aure ki shine ki biya masa sha'awarsa. Ba ki gani ta yiwu gidan mijinki bai kai gidanku ba da abinci da abin sha da sutura, amma don alaƙa ta auratayya ya sa kika baro gidanku kika dawo gidansa. Don haka na daga cikin haƙƙinsa ki amsa kiransa. Akwai wasu masu gurɓatacciyar fahimta, wai mijinta ne idan zai kusance ta wai sai ya biya kuɗi, sai ta karɓi kuɗi a hannunsa. Wal iyazu billah. Wani irin tunani ne irin wannan? Wani irin zama na rashin sanin addini ne wannan? Ai tun lokacin da miji ya ba da sadaki, to ba maganan kuma idan zai kusance ki sai ya ba da wani abu. Kina nufin sadakinsa wancan ya ƙare? Allah ya sawwaka. Ki sani baiwar Allah, haƙƙin miji yana da girma akan matarsa, musamman kuma ta wurin biya masa buƙata, ta wurin tsare masa sha'awarsa. Domin na daga cikin haƙƙinsa ma ba za ki aikata wani abu da zai taƙaita masa jin daɗi da ke ba, ko da abun nan na bin Allah ne, na biyayya ne, na ibada ne. Wanda idan muka duba hadithi ya taho da wannan bayani, Imamu Ahmad Allah ya masa rahama da Baihaqi sun ruwaito wannan hadithi, inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yahillu limra'atin, baya halatta ga mata wanda tana da miji, matar aure wanda tana da miji, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta a gare ta an tasuma wa zawjuha shahid, ta yi azumi na nafila, ta yi azumi na taɗawu'i, mijinta yana halarce ba tafiya yayi ba, a ce ta tashi da azumi na nafila, illa bi iznihi, sai da izininsa, don kar ya zo yana neman ya kare sha'awarsa a wurinta ta ce ai azumi take yi.
Don haka ta biya masa sha'awarsa shi ya fi lada akan ta yi azumi na taɗawu'i. Ashe ba za ta yi azumin ba in tana neman aikin lada ne sai ta nemi izinin mijin. To nan ya sani cewa ba zai ma zo ya nemi biyan bukatansa da ita ba, don dama ya mata izini cewa tana azumi. Ba zai ma raya a zuciyarsa ba. Idan ko ta yi, to ta saɓawa shari'ar musulunci. Wala ta'adhan li ahadin fi baitihi, kuma kar ta yi izini wa wani kowane ne shi ya shiga gidansa illa bi iznihi, sai da izininsa, sai ta nemi izininsa. Ba gidansa ya zamanto duk mai so ya shigo, wanda bai so ya wuce ba. Gida ba tsari. To shari'a bai yadda da wannan ba. Kar ta shigo da wani gidansa sai da izininsa. Na daga cikin haƙƙinsa wanda tilas inta ne ta ba da wannan haƙƙi nasa. In ta saba, ta saba haƙƙin mijinta, ta tauye masa haƙƙinsa, ta yi zalunci. Kuma haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanya yardan miji ya amince da matarsa yana daga cikin sabubba na shigan aljannata. Akwai wani hadithi da Imamu Turmudi ya ruwaito, hadithi na Ummu Salma, Allah yadda da ita. Hadithi ne munkari, ba a yin hujja da shi. Wai cewa an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu mamra'atin, duk wata matar da matar wa zawjuha an haradin, matar da ta mutu mijinta ya yadda da ita, dakalatil janna, ta shiga aljanna. Wannan hadisi munkari ne. Sai dai akwai ingantaccen hadithi da matar da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mijinta, ya ce unzuri aina anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki. Ki je ki duba matsayinki a wurin mijinki, domin shi ne aljannanki, shi ne wutanki. Don haka miji yana da matsayi mai girma a wurin matarsa. Ki sani haƙƙinsa, dole ki ba shi haƙƙinsa don a zauna lafiya. Ki bi Allah, ki bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan haƙƙi ne namiji akan matarsa. Kuma ki sani cewa mijinki, kamar yadda za ki tsare masa sha'awarsa, haƙƙinsa ne ki tsare masa hancinsa, ki tsare masa ganinsa, ki tsare masa jinsa, ki ji yadda shi mai daɗi, ki nuna masa mai daɗi, ki ji yadda shi ƙanshi. Allahu Akbar. Wata kan takan manta ita mace ce. Mijinta ya shigo yana jin ɗoyi ko zarmi ko wari, imma ko a jikinta, ko a tufanta, ko a gidanta, ko a ɗakinta. Kina mace? Don haka ki sani cewa a matsayinki na mace, mijinki karki yadda ki ji yadda shi ɗoyi ko wari ko zarmi ko ƙarni. Ki gyara jikinki, ki gyara tufanki, ki gyara ɗakinki, ki gyara gidanki.
Idan ya shigo ya ganki tsaf-tsaf, ya ga ɗakinki tsaf-tsaf, ya ga gidanki tsaf-tsaf, to alhamdulillah, wannan na daga cikin haƙƙin miji. Da fatan Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon sauƙi haƙƙoƙa da ke tsakaninmu, ya yi mana jagora, ya samu dace. Za mu ɗan tafi hutu na ƙanƙanin lokaci, sannan za mu dawo sai mu ɗora. Allah ya mana jagora.